Yanzu galibin issues da ake samu na aure yana lalacewa, ko kun san galibinsa sanadin waya ne? Wai kun san a wannan yanayin da muke ciki yanzu, 'yan mata da yawa tsarin da suke tafiya a kansa shine bayan sun aure ka kai, to kuma suna da saurayi a waje da za su ci gaba da magana da shi. Wallahi al'azim, wannan issue din yanzu yana cikin manyan issues da suke kashe aure a cikin al'umma. Kana can matarka tana, in ka fita tana waya da wani saurayinta, suna waya bestie ko kun san bestie ko? Wani tsinanne ne wai shi bestie. Da haka yarinya zaka ga tana Snapchat, zaka ga tana wane ne chat, tana wane ne chat, tana Facebook, tana waye. Kuma ina gaya maka, za su saka securities a wayar su masu yawa. Bangaren hoto za su sa mai security, baka shiga hotunanta ba. To ba wannan ma fitinar ce ta faɗari ba, ba ta aure kawai sai ta tashi da safe, sai a ɗauko ta sanda take sauka daga bedroom ɗinta, sanda ta shiga kitchen, sanda ta je ta ɗanyi alwala, ta zo ta yi wata nafilan munafunci ta ƙarya, ta zo duk ta gama tallan kanta titi kuma da aurenta. Wannan masifar da kuke gani ba kankanuwa ba ce, kuma babu abin da ya ja wannan sharrin ya muni a cikin al'umma kamar waya a hannun 'ya'ya mata. Ka kula, 'yan mata da yawa sun yadda ku rabu, auren ku ya lalace akan ka raba ta da waya. Da yawa akwai budurwar da akan wayar ta ƙwara ku bata, ku daina kula juna, saboda wayar ta kawai ta fi mata komai muhimmanci a rayuwarta, dan duk abin da zai satisfying din rayuwarta yana cikin wayar. Ina mai rantse muku da Allah, 'yan mata da waya da yawa yanzu sun zama disvirgin ba tare da sun yi zina da wasu mazan ba. A'a, kawai za su kalli bulutin su lalata farjin su da kansu, saboda kawai bala'in sha'awa da suke gani da ayyukan barna da suke gani a cikin waya. Da ina da addu'a ɗaya da zan roƙa, wani abu da aka ce an ba da zaɓi a ɗauke a cikin al'umma, wallahi zan ce Allah ka taimake mu ka ɗauke waya. Ƙwara a koma olden days, irin rayuwar da our forefathers suka yi, wallahi ta fi alkhairi sama da rayuwar waya. To kun ji dai abin da annabi ya faɗa. Iyayenmu mata, kun ji da kyau. Me ya ce? Inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwati al-ula idza lam tastahi fasna' ma shi'ta. Kuna ganin wata mata ma yanzu ta fito ko a social media, gaba ɗaya ma ita auren ne ma take ganin problem ne. Wata magana ta ce wai idan aka kwashe 'ya'ya maza, in aka kwashe 'ya'ya maza aka kai aka bar iya mata a duniya, to wai matsalolin duniya gaba ɗaya za su yayi. Kenan gaba ɗaya matsalar duniya su waye? Kun ga wannan mahukaciya ce ba, ba maganar babanta ake ba, aka rama kalla. Wa yake maganar babanta? Ai shi babanta ya daɗe da ya mata laifi da ya haife ta. Abin da ya kamata ta fara yi, Allah ya kamata ta fara cin gyara. Ta ce Allah, me yasa baka halarci mata zalla ka zubo duniya ba, sai ka haɗa da maza? Da Allah ya tashi a Qur'ani zai rantse, me ce? Wa ma khalaqa dhakara wal untha. Haka ne? A jinsin ɗan adam da Allah ya yi, me Allah ya fara halitta, namiji ko mace? Duk wannan tsarin waye? Kuma ya san alkhairin ne yasa ya fara yin namiji. Da ya tashi cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, to ita kuma abin da take gani problem na rayuwar yau ɗin nan gaba ɗaya da ake ciki su ne ƴaƴa ne. Barka ji, da babanta da wan babanta da duk abin da yake lissafin iyaye, iyayen nan ta ɓangaren uwarta ne ko ta ɓangaren ubanta ne, duk ya sunansu iyayenta maza, duk bai kamata a halicce su ba. Malamanta na boko, malamanta na addini, ko daraktocin da suke shirya mata fim, duk ƴan iska ne, ba su cancanta ba, su ne matsalar duniya. Sannan sai ka fara dawo malaman addini a gurinta, sarakuna, gwamnoni, da in ya tabbata mazan da suke hudodin yau da gobe da ita, ba na cewa fa zina ko fasikanci, hudodi dai, dan na san bata isa ta rayu babu ɗa namiji ba. Dole akwai wanda suke mushar a shi kansa wanda yake mata interview suna tare, shi ma matsalar al'umma ne a gurinta. Kun yadda ko ɗan ƙwaya, ɗan burkutu, ɗan sholi ba zai yi abin da ta yi ba? Ɗan burkutu wallahi ba zai yi abin da ta yi ba. Wannan magana ce da in kana da hankali, ta ce kuma ita ba feminist bace ba, in ji ma ke ba feminist bace ba, amma in dai har mai hankali wanda ya dace ya sansani tarbiyya, sansana ba wai ya shiga cikin tarbiyya ba, Wallahi ba zai faɗa abin da ta faɗa ba. To ba za mu ɗan faɗaɗa abun ba, amma mu kaddara an ɗebe 'ya'ya maza tunda su ne matsalar al'umma, an bar iya mata, su ne za su daidaita al'umma ko? To tambaya biyu za mu yi miki: yaya jinsin ku zai ci gaba da yaɗuwa? Na farko, ya za a yi ku samu, kuma ya za a yi ku ci gaba da yaɗuwa? Zai yiwu? Haka yanzu sai dai a koma lesbianism, shine al'umma sai ta koma normal kenan. Kuma baki ce a cire muku sha'awa ba, to ya za a yi ku biya sha'awar kanku a jinsin ku, bayan kuma Allah bai bi cewa yayi zuyyina lin-nasu hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fid? To ke dan Allah ya za a yi ma ba za a ce miki? To in an ce miki jahila ma, wallahi sauƙaƙa miki akai. Duk sunan jahilcin aka gaya miki, mutunta ki akai. Zuwa ce ta ce wai ka daina magana wai kai aure dan ka haifi ɗa. Haka ta faɗa. Ka yi kan maka damu wai dan kai aure wai dan ka haifi ɗa, wai zai maka addu'a. Ba wani wannan fa magana Annabi ce take cewa ba wani, saboda Annabi ne ya ce ka haifi ɗa ko awwaladun salih. In ɗan adam ya mutu, abin da zai bar wa kansa da zai ci gaba da kama lada akwai ɗa. Kuma Annabi baro-baro ya faɗa cewa wanda zai masa addu'a. Sai ta ce a ba wani maganar ma da ka haihu dan ai ma addu'a addu'a wannan. Yanzu a nan abin da take cin gyara kai tsaye shine shugabanmu gaba ɗaya, Annabi Muhammad. Na ga wani rubutu, ina fatan Allah ya sa ya zama ba gaskiya ba ne ba, saboda zai iya yiwa wani ne kawai ya rubuta dan ya kawo tension ko rudani a cikin al'umma. Amma in ya tabbata gaskiya, to ga amsar da nake bayarwa kai. Tana maganar cewa masu bayanai a kanta da yin sharhi cewa abin da ta kuskure ne ko barna ne, to ana ci mata mutunci. Ta duba mu fa, ta kalli yadda ta ci wa mazan ma duniya gaba ɗaya mutunci. Yanzu da ta ce duk a kwashe mu, ta ci mana mutunci ko bata ci mana ba? Yanzu hafizan cikin mu ba su da amfani, hafizan Qur'ani, malaman hadisi ba su da amfani, salihan bayi babu, babanki babu, ko managartan mutane babu, duk wannan abubuwa da aka assasa duk babu, annabawa a ɗauke, ko manyan ƴan kasuwa a ɗauke, duk wani wanda yake ake alfahari da shi maza ne. To duk kin ce a kwashe mu, akwai zagi da cin mutuncin da za a yi sama da wannan? To a kai mu ina? To yanzu a wannan irin lissafi na mahaukaciya irin ki, kuma ki ce wai in an faɗi magana an munana miki, me munanawar a ciki? To me kike so a ce miki? Ke kin ki daina magana, kina ci gaba da yaɗa barna, kuma malaman da Allah ya ɗaura alhakin su ce kin yi barna, kuma a social media kika faɗa ba. Wannan tunanin naki da kike raina fa yayi na so a kwakwalen wasu matan, ya ɓata tarbiyyar mutane da yawa. Kuma ki zo ki ce wai ke in an faɗa an ce miki mutunci. To ake kika fara ciwa mutane mutunci, kika fara ciwa Allah mutunci, kika ƙaryata Annabi. Bayan kin ƙaryata Annabi, kika zo kika ciwa dukkanin wani namiji mutunci a duniya. Ke cin mutuncin ki ba bai tsallake mu iya nan wanda za a haifa in dai namiji ne, daga nan har a tashi alkiyama kin ce bai kamata a haife shi ba, kuma yana bin ki haƙƙi. Abin da nake cewa, na ga wani rubutu tana cewa an matsa mata za ta fita daga musulunci, amma ban gamsu ita ta rubuta ba. Amma in ya tabbata ita ce ta rubuta, to dama mu dama mun san kin daɗe akan shoulder, yanzu yanzu fadawa kika yi. Wallahi irin maganganun ki dama sun ba mu tsoro. Kar ki ɗauka wai kuma ba tarere ki muke ba, ba barazana zaki mana ba, wai zaki tafi. To je ki, inda gaske kin faɗa, je ki. In kin zo zaki shiga wuta, duk duniya akwai wanda ya sai ƙwace ki? In an rubuta miki shakawa, taɓewa da halaka, ba wanda ya isa ya tsamar da ki. Mummunar kaddarar ki ce haka. In ko ba ke kika rubuta ba, shawarwari huɗu nake baki. Dan Allah ki daina magana abin da ya shafi rayuwar mutane. In kin tashi zaki magana ko zaki wani abu, ɗauko abin da ya shafi rayuwa, har fim ita kika fi iyawa, ita tattaunawa ga yanda ya kamata a yi fim. Ki magana akan fil ɗinki, amma wannan abin da kike tsamowa rayuwar mu ce da iyalanmu da matanmu da addinin mu kike suka yanda kika ga dama. Na biyu, ina baki shawara, wallahi kuma tsakanina da Allah nake baki, ki je a duba kwakwalwarki, akwai matsala. Wallahi ba da raha nake faɗa ba. Kar ki girman kai, ki yi haƙuri, ki je ki samu wani likita na ƙwaƙwalwa lafiyayye, inda kina da wadata za ki iya zuwa ƙasar waje a duba. Ki je ki ce da Allah ke tsakaninki da Allah kike so a duba ki garau kike ko da matsala. Shawara ta uku, shi wannan auren da kike ki, Ki yi haƙuri ki shine maganin damuwarki. Wallahi shine. Wani malami ya yi rubutu ya ce in mutum ya daɗe ya daɗe bai aure, wallahi mahaukaci mahaukaci yake zama, musamman kuma babu addini. Akwai rubutun wallahi, ya ce in mutum ya jima ya jima ya daɗe ɗin nan, saboda ba ƙur'anin da zai saita shi, ba hadisin da zai saita shi. To ka kula irin tuzurin nan a gari mara karatu, dan Allah ka gani haka kawai ba sai ka ga kallamu ya bi wani yaro kankani da gudu, sai wai wallahi ƙoƙarin kama sai na kama ka, sai ga shi kadai mahaukaci ne, yana wasa da waɗanda me ƴaƴansa ne bai sani ba. To ina kyauta zaton psychologically kin fada cikin wannan rikicin, kuma maganin wannan ciwon naki, ina rantse miki da Allah, shine aure. Akwai nutsuwa da kwanciyar hankali a cikinsa da nassin Alqur'ani. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu, zaki samu as-sakina, wa ja'ala bainakum. Dole sai kin samu wanda zai zauna by your side, a gefenki. In ba haka ba za ki rayuwar hauka ne kawai. Dole sai kin samu wani a gefenki wanda zai tarere ki, wanda in an tashi da safe zai ce ya kike, me yake damun ki, ya ji matsalolinki, ya tattauna da ke, ya babbaki shawarwari. Shawara ta ƙarshe da nake baki shine, tunda ke yar boko ce, kin fi damuwa da abubuwan yan boko, ki je ki duba ki gani tsakanin matayen da suka yi rayuwar aure a yan boko da matayen da suka yi rayuwar zaman kansu, wanne ne suke mutuwa a wulakance? Sai ki zaɓi rayuwar da kika zaɓa wa kanki. Yanzu mace za ta rayu ba namiji? Na farko dai ba za ta samu ba namiji ba, ba za kuma ta rayu ba namiji ba. Rayuwa ai ta yi muni kenan. Wannan su ne shawarwarin da muke bawa ire-irensu. An gane wannan ko?